Abin da zai sa a cikinsa bakinsa ya shiga ciki ya yi maganin yunwa ya gagare shi, to komai zai iya faruwa. Zai iya yin komai don ya zuba abu a cikin nan, don ita yunwa ba ta da wani magani. Maganinta kawai ka samu kuɗi ka sai abinci ka ci, shine maganin yunwa. Ba wani dabara da ake ma yunwa guje mata, ko akwai? Saboda duk lokaci da ɗan adam ya kai minzilin da yana jin yunwa, ya nema bai samu ba, ya zai yi? Ƙarshe dole ya je ya sata, dole ya ɗauka in ba a ganinsa, dole ya 419, dole ya kaza, dole ya kaza. Tun yana yi zuciyar shi ba ta so, ko? Tun yana yi yana jin takaicin yin, tun yana yi yana cewa bari na yi na yau in samu abin da zan ci, ko gobe zan samu wata sana'a, har abun ya zo ya zama masa jiki ma ya zama in bai ba ma bai jin daɗi, ko ba haka ba ne? Wayannan marayu an mutu an basu, ubansu ya mutu, kuma kula da kai da na wani, to kai ma kana zakuɗawa Allah zai tada wani shi ma ya ɗibi naka ya riƙe. Allah ne, wa man yattaqillah yaj'al lahu. Lokacin da Annabi Musa da ɗaya daga cikin bayan Allah, lokacin da Annabi Musa ya ce ma al'ummansa da suka yi mai tambaya waye ya fi wani ilimi, ya ce shi ne. A lokacin shi ne annabi. Wa akwai wanda ya fi annabi ilimi? Babu. Allah ya ce a duk da dai na san dalilin da ya sa ka ce kai ka fi kowa ilimi, to amma za mu jarrabe ka, ba a haka. Ka tafi wuri kaza, akwai wani bawa za ka yi karatu a wurin shi. Lalle wannan bawan ya kai bawa, ya kai matsayi a wurin Allah, har annabin Allah zai zo ya yi karatu a wurinsa. Ka san ba ƙaramin abu ba ne, ba mala'ika Jibril ba ne, ɗan adam ne. A takaita bayani, muhallin shahid da muke so mu yi magana mu lurar, kai da ake ce ka taimaki maraya, ce to a ni na tsaya ina taimakon wasu, ni na wafa. To ka ji tarihin mutanen kirki, za mu ba da guda ɗaya. Ubansu ya mutu, da ubansu ya mutu kuma ya rufe, ya tone ƙasa, ya zuba musu dukiya, dukiyarsa na ƙarƙashin ƙasa. An yi ya zo sai ya katanga kuma a kai, ko sai ya katanga a kai. Baya abin da ya faru ya faru tun daga shigansu jirgi da zuwa su ya kashe wani yaro, kyakkyawan yaro, ko aiki na ƙarshe sun zo wani gari suka bukaci a ɗan ba su masauki, jama'an garin suka ƙi. Za su fita gari, wannan ba Allah sai ga wata katanga ta sunkuya saura kaɗan ta rushe, sai ya sa hannu da izinin Allah sai ya miƙar da ita ta tsaya don kar ta rushe. Annabi Musa ya ce a akar makallahu, wannan aikin da kai mutanen nan su ki sauke mu, kuma ka zo ka yi musu wannan aiki, wallahi a biya mu, a biya kawai, mu ba za mu yi aikin banza ba. Kaga wannan ɗabi'a, hatta annabi ka ji abin da yi, ɗabi'a na ɗan adam kenan. Ɗan adam ɗabi'an mu kenan. Shi ƙoƙari yake abin da kai mai shi mai rahama irin yadda kai masa. Wannan shi ne, ko ba haka ba ne? To kar kai mamakin ka yi wa wani shi ma ya rama irin abin da kai masa, ka ce tab, to bai bani uzuri, to annabin Allah ma yaya, kai kuma waye? Ko ba sai a hankali. Amma me yafiya ko? Amma me ya karantar da shi? Ya ce wannan tambaya ce, kar ka manta a ƙa'idanmu na zamana a matsayina na malaminka, a matsayinka na almajirina, na ce duk abin da na yi kar ka tambaya, duk abin da ka ga na yi kar ka tambaya. Ka tambaye ni a jirgi, na ce ma kar ka sake, ka ce in baka uzuri, na baka. Ka zo na kashe yaro, ka sake tambaya ta, har ma kana tuhuma ta zan kashe yaron da bai balaga ba, bai da ma laifi. Yanzu kuma na tada katanga, kuma ka ce wai kafi ni sanin mu nemi kuɗi su biya mu ne? Ni na ɗaga, kai ka ɗaga, ai ni na ɗaga. To kaga wannan shine Ƙarshen zamana da kai za mu rabu, don ba zan iya tafiya da kai ba, don duk ka rusa ƙa'ida ko? Mahallin shahid shine ya ce zan baka labarin abubuwan duk da na yi. To mu zo na ƙarshe. Ya ce za katangan nan da na ɗaga, ya ce to a ƙarƙashin katangan na Allah ban labari cewa akwai taska da uban yaran gidan nan ya mutu ya bari, yaran nan kuma ƙanana ne. Idan katangan nan ya rushe, arzikin nan zai bayyana, ƙarshe duk za a wawashe a basu cikin talauci. Lokacin rushewa ko fitowan wannan arzikin bai ba, saboda ba su kai lokacin da suka mallaki hankalinsu ba. To shi yasa Allah ya bani umarnin ɗaga katangan don ta koma daidai, don kar abin ya bayyana. Saboda ka san me yasa? Babansu salihin mutum ne, mutumin kirki ne. Kun ga muhallin shahid kenan? Babansu ne wa abuhuma saliha, babansu salihin bawa ne. Kenan in ka kasance mutumin kirki, wallahi ko ka mutu zuriyanka ba za su tozarta ba. Wallahi Allah zai kawo wani da zai taimaka musu su tashi. Don kar ka tuna cewa ana ce ka taimaki maraya, ka tallafa mai, kana ga kaman ayin ka ɗibi dukiyanka ka taimaki maraya kai yayi, to ‘ya'yanka fa? To tukuna ka tambaye kanka, wa ya baka dukiyan ya hana shi wancan, wa ya kashe baban wancan kai ya baka? Kai baka wannan tambayan? A matsayinka na musulmi, marayu nawa suke ƙarƙashinka? Akwai maraya ɗaya? Wani ma fa ɗan uwanka ne, uwanku ɗaya ubanku ɗaya ya mutu, amma ka bar ‘ya'yansa suna wahala, kai naka kuma ka ɗaure su a jikinka. A makarantar ma private school suke, ba ma ba abin nan public school suke ba, suna private school ne, ko ba haka ba? Kana biya musu a kudan kuɗi, wasu suna Nile University, wasu suna ina university, ba ka masa ka ce akwai strike, kai ba za ka kai 'ya'yanka ba a ɓata musu lokaci, ko ba haka ba? Amma ga 'ya'yan ƙaninka da ya mutu, ga 'ya'yan wanka da ya mutu ya bar su, ce to ai na ce masa aure aure da yawa, wallahi ya mutu ya bar 'ya'ya huɗu, mata huɗu, 'ya'ya 25, ina zan iya? Ayya, bawan Allah, ya fi maka a ce wanka ko ƙaninka mazinaci ne, ko gara ya yi aure ya zubo maka, kuma kai sai Allah ya bulbulo da dukiyan family din ta hannunka, sai ka riƙe. To riƙe, kar ka taimaka. Dukiyar na waye? Allah ne ya baka ko? To zai iya karɓa, sai duk da ‘ya'yanka da ‘ya'yan wancan ɗin duk sai su zama ɗaya. Shi kenan ai. Ba inda sadaka ko kyauta ya rage dukiya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sadaka ƙara dukiya take yi. Kuma duk wanda ka taimaka da zai taɓa mantawa ba. Har yau maganar da muke da ku a yau, tun 1989 zuwa 2004, ah sorry, subhanallah, 1998 zuwa 1994, sorry, 1989 ko zuwa 1994, mukan fita daga garinmu zuwa a bakin hanya muke, inda muke karatu a science school Jalingo, kamar daga nan zai kai kaman Zuba. To ba ma iya zuwa da kafa, sai mu fito bakin hanya. Akwai motoci na haya da suke cikin garinmu. Duk wanda ya fito ya hau hanya, in zai ta Jalingo sai ya tsaya ya ɗauke mu. Wani kuma da ya zo yana kallon hanya ko sai ya haka, sai ya wuce mu. Shekara nawa nake baku labari yanzu, har yanzu ina kallon su masu yi mana haka su wuce, da masu tsayawa su ce ku zo mu tafi. Har yanzu ina kallon su, har yanzu ina kallon su a cikin zuciyata, kuma ina da kyakkyawan manufa akan su. Duk abin da kai ma, in dai dan adam ne, baya mantawa. Alheri kai masa bai mantawa, haka in kai mai sharri baya mantawa.
Malamin da yake kwaɗe ka da duka a makaranta tun a firamare, ka san shi har yau kana shekara 60 70, ko baka san shi ba? Lokacin da ka tafi secondary school, kana sauka da ɗan me mattress ɗinka ko ɗan katifanka da ɗan bokitinka da ɗan vaseline ɗinka da ɗan sabulunka, kana ajiye bokiti lokacin da aka allocating maka gado a hostel, kana isowa hostel kana ajiyewa, sai ka ga wani ya sai ce, "Kai, zo, ɗau bokitin kan nan ka je ka ɗebo ruwa ka kawo." Ko ba haka bane? Kana ɗebo, ya ce, "To, ajiya gindin wancan itacen, ka wanke itacen nan tasoso da sabulu kuma ka shafa mai mai." Ko ba a yi? Kuma dole kai. Kana manta wannan mutumi da ya ma wannan? Ba gashin na faɗa ba. Ko a ce ka buɗe jaka, duk biskit da yake ciki sai su kwashe, ce je ka ajiye wancan drawer, naka ne fa, amma wai sai ka nemi izini ka ci. Su kuma za su yi ta ɗauka suna ci. Allah ya gafarta musu. Ba za ya za ka yi kamanta. Har yanzu ina tunanin wanda ya ɗauke ni kaman abin nan ya zama mai gidana a makarantar secondary school a boarding, bai bari a taɓa ni. Ya ce duk wani ɗan kaza kazan da ya taɓa ka zo ka gaya mai, ai kowa ya san ni a makarantar nan, ni ma kaza ne. Sai na samu lahiya, kowa sai dai harare ni, kuma su ne na ƙarshe, ba wai a baya suke ba, balle a ce ai za su fita in muka zo mu kuma za ka gane kurenka. Zuciya na dai ya tsinke, don na san akwai na bayansu wanda in na zo la'alla abin nan. To ka san kuma kowa yana tsoron taba ustazu, ko da zaran kaman ne addini kana dan taba almajirci, to ana tsoron taba ka. To kun ga duk abin da aka yi maka na alkhairi, wallahi ba za ka taɓa manta. Haka aka yi ma na sharri, ba za ka taɓa manta ba. So da haka wayannan marayun, kamar yadda muka yi bayani, daga ciki akwai alkawari da Allah ya ɗauka tsakanin Banu Isra'ila da Allah cewa kar su bautata ma kowa sai Allah, su kyautata ma kuma iyayensu, su kyautata ma makusanta. Makusanta, yanzu Allah ya hore maka arziki, da wanka ko ƙaninka ya bugo waya, "Kai, wallahi gare ya zafi yau fa, na ce fa ne gidan fa babu fa, wallahi kai ka fiye raki, wallahi ni Allah ni ka yi haƙuri kawai, shikenan." In Allah ya so, Allah zai iya juyawa shi ya zama kai, kai ka zama shi yayi. Haka ne yayi. Ce a ba na ce fa subhanallahi, to da ina da account ɗinka, bari an jima da Allah, amma baka ji komai ba ka tuna min da Allah an jima, don ina dan wani aiki, ba lokacin da zan tura maka wani abu. Shikenan, me a wurin? Akwai wani abu ne? Kai har ka kai matsayin da za a roƙe ka, ai sai ka gode ma Allah, ba kai kake roƙo ba. Me ma a wurin? Ka tura mai 2,000, wallahi sai ya ji wani sanyi a ran shi, sai kaga ya tashi kawai da ƙarfi, ya ce ina zuwa, kuɗi ya zo. Nawa ne? 2,000. Wai kuɗi ya zo, kai ka ce miliyan 10 ya samu, 2,000. Sai ya ce wa matansa, "Kuɗi ya zo, ina zuwa." Ya je dan hada abin da za a hada. Ka cire musu yunwan wannan ranan, kai ka san irin ladan da za ka samu. Man satara ala muslim satarahu Allahu yawmal qiyama. Allah zai suturta maka kai ranar tashi alkiyama, musamman kai ma ƴan uwanka. Wani ma ya ce, Ai ni ba ruwana da shi, uban ka san ƴan uba muke da shi." Wai sai ya bugo min waya, "Kai rabu da shi, ƴan uba muke." To sai ya in ubanku ya mutu ka hana shiga domin gani. Wai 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 ƴan uba muke. To amma kana taimakon wani can daban ai, ko wai ƴan uba, ko in ya mutu ka ce, "To a dama ubansu mu ƴan uba ne, ni ba ruwana da shi dama, ba ma shiri dama, ko ni ba ruwana da ita, ƴan uba muke."
An waye gari a yau wai 'yan uba ana ofis ɗaya, wallahi suna ofis ɗaya, amma wallahi ba mai ziyartar dan uwan shi ofis guda. Wai wannan a uwa ne, ubansu ɗaya amma uwa daban-daban. Duk ana samun irin wannan matsala yi, ubanku ɗaya ko yawa 'yan uban ne kenan ko 'yan uba. Eh, idan harkan wannan gefen ɗakin ya tashi, wai ba a gayyatan wayan nan, in na wayan nan ya tashi ba sa gayyatan wayan can, wai kowa ya ci gashin kansa. Wani irin rayuwa ce wannan? Wani irin rayuwa ce wannan jama'a? Eh, wani lokaci ma fa laifin Alhaji Musa shine babban wanmu, muna da matsala da shi, sai kuma matsalan wai ta shafi 'ya'yanmu. To me suka san muke? Ina ruwansu? Ina tambayan mu jama'a, ina ruwan 'ya'ya? Wai sai na ƙi 'ya'yan Alhaji Musa, shi mai ƙi 'ya'yana, ai ina da matsala da shi, to su ina ruwansu? La'alla tun kafin mu haife su muke da matsala, me suka sani? Har a waye gari 'ya'yan su fahimci ni ban son su, shi ma bai son nawa, ko ba haka ba ne? To amma me dalili? Wai muna da matsala ni da shi. Ah, to ai matsalar ni da shi ne, ‘ya'yan kuma me ya shafe su? In kana da matsala da uwan ‘ya'yanka, me ya shafi ‘ya'ya? Ka kama dukan ‘ya'ya, ka make wannan don kana da matsala da uwarsu, ina ruwansu? Ko ba ma yi? Ko ita matarka na da matsala da kai, tunda ba za ta iya dukanka ba sai ta mamake ‘ya'yanka da ta haifa ba, kaw taw dum dun son iskanci, a da kai ake yi, kai ne dan iskan, zan ci kaza kazanka, da kai ake yi. To me ya shafi yaro? Ki zo ki same shi ma ki coko mai wuyansa, ki ce kai ka san ni kuwa, sai in kace kace da kai a nan, ku kare a daki. To ina ruwan yara? Amma muna ɗiban laifin wani sai mu zuba ma wasu, wannan zalunci ne wallahi. To ya mutu, ai magana ya ƙare, akwai wani abu? Duk matsalanka da mutum ya mutu, to me ya rage? Sai ka rungume ‘ya'yan. ‘Ya'yan yanzu ai kam ba laifinsu ba ne. Kamar yadda yanzu mace ta je ta yi zina ta haifi ɗa, sai a riga ce wannan kasan tarihinsa kuwa, ai shege ne fa, bai da uba. Ah, to ina ruwan shi? Eh, akwai ruwan shi ne? Don Allah ku gaya min laifinsa, me laifinsa? Akwai wani ya taba kira na min tambaya cewa wallahi mun aurar da kanwanmu ga wani, daga baya yanzu bayan an yi aure muka fahimci cewa a sai bai da uba, don haka yanzu ya za a yi? Na ce to me kake son ce ma? In ce a raba aure? Ya ce to ba wani hukunci ne? Na ce hukuncin kenan, kun ba shi aure kuma ya yi, shi kenan. Ya ce kai malam shege ne fa. Na ce ah, na ce ya kai kasan shi shege ne? Ya ce ai an gaya musu a sai maman shi a waje ta haife shi ba da aure ba. Na ce to maman shi ta haife shi ba aure? Eh. Na ce to masha Allah. Na ce to yanzu laifin waye? Shi ne ya ce maman shi ta je ta haife shi ba ta hanya aure ba? Ya ce a'a. Na ce to yanzu waye shege a cikinsu, maman ne ko shi? Ya ce eh to gaskiya laifin da ya na maman ne. Na ce to ita ce shegiya kenan. Na ce to shi fa? Ya ce to ba yanzu dai ka kulle min kai, mu da abin da muka ga sani irin wannan yaran. A na ce ba abin da kuka sani ba, abin da shari'a ta ce shine ai. Yanzu ai aure aka yi ai, ko ba shari'a aka bi aka yi aure ba? Ya ce. Na ce to na biyu, me yasa baka tsaya ka yi bincike tun kafin a yi auren ba, sai yanzu bayan auren tukuna ka zo kake min tambaya? Ya ce wallahi mun yi bincike amma dai abin bai kai ga musan wannan ba. Na ce to yanzu ya za ka yi? Za ka je kotu a raba aure?
Ya ce, kai, ni dai ka kashe min gwiwa. Ya ce, malam, kaga wannan ba Allah mutumin kirki ne, salihi ne, kuma insha Allah in baka mai da hankali sai ya riga ka shiga aljanna. Ya ce, a? Na ce, ƙwarai, an ce maka wanda aka haife shi ba ta hanyar aure ba bai shiga aljanna ne? Ya ce, a, na isa. Na ce, to ai wallahi baka mai da hankali ba, da ni da kai duk sai ya riga mu shiga aljanna. So da haka jama'a marayu, ku duba wata aya a cikin suratul Baqara wanda Allah subhanahu wata'ala ya jero jerengen ibadodi. Ya ce fa ba biyayya ba ne, ba ibada ba ne, ba ɗa'a ba ne sallan da muke yi, juya fiska da muke mu kalli yamma ko gabas muna sallah ko biyayya na farko shine wanda ya imani da Allah. Imani shine na farko, don in baka da imani duk ai abin da za ka yi durusashe ne, ko ba haka ba ne? A'a, me yasa kafiri duk aikin alherin da ba lada ai? Me yasa? Ba imani. Kuma ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar ƙarshe, da mala'iku, da littattafai, da manzanni, ya ba da kuma dukiyarsa a bisa son rai. Me bisa son rai? Ka yadda dukiyar da kake ɗauka kake bayarwa don taimakon wani, ko maraya, ko miskini, ko matafiyi, ka ɗauka ibada kake yi, umarni ne Allah ya baka kake yi. Shine ka bayar ala hubbi, a bisa son ranka, don ibada kake yi. Suwa ka baima? Allah da ya fara sai ya ce zawil qurba, makusantanka, ƙannenka, yayyunka maza da mata. Wallahi sai ka samu wani Allah ya hore mai dukiya a nan garin, amma ƙannensa mata suna gidajen mazajen suna cin wahala, suna cin wahala. Ka taimaka musu, kai musu albashi jama'a. Duk wata kar ka ɗan tura musu ɗan 5,000 5,000, su samu na sayan sabulu, su samu na ainihin sayan mai. Gashi nan sallah ya zo kamar haka, ka tara turaman zannuwa ka aika musu, kuma ka yi ta baima mazajen haƙuri. Alhaji, ku yi ta haƙuri fa, mata sai haƙuri. A'a, kai kana ta wannan zai faɗi banza? Kana da makusantanka, samanka da ƙasanka, kana tsakiya, Allah sai ya ɗau dukiyan ya baka, ya kawo ka garin nan inda Allah ya ga dama. Wallahi yanzu maganar da muke da fatanya ne a kafaɗanka, kana fitowa daji za ka zo masallacin juma'a, ko ba haka ba ne? Ku ‘yan birni ku ba ku san wannan ba. Na ce fatanya a kafaɗan mutum, kai a birni ka tashi ba ka san wannan ba, ko? Wayanda suka sani sun sani. Ko ka ɗauko sanda ka dawo da shanu kusa-kusa da gida, za ka je ka yi sallan juma'a gurguje ka koma, ka sani ayi. Amma Allah ya tsamo ka sai ya kawo ka garin nan. Yanzu kana cin nama, kana cin kwai, kana cin manja, kana cin alayyaho, miyanka ma bai zai ba nama ba, amma can hayas a sa wake, ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba? Amma Allah ya tsamo ka ya kawo ka nan, sai baka da ƴan uwa masu lalurori. To me amfanin kuɗin? Ko mawaƙi wannan Shata ya ce kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau, ko? Eh, taimakon yan wanka ba kashe kuɗin ta hanya mai kyau ba ne? Sai ka ga suna son ka, sai Allah ya ƙara musu son ka, su yi taima addu'a, su yi taima addu'a. Akwai wani bawan Allah, Allah saka mai da alkhairi, muna hira da shi, ya ce min, ka san wani abu? Duk lokaci da ‘yar uwata ko ɗan uwana ya buga min waya, ya ce wani akwai matsala, zan ce matsalan me? Ya ce na kuɗi ne. Sai in ce nawa ake buƙata? Sai ce wallahi 10,000 ne zuwa 12,000. Ce to shikenan, za a turo. Na ce baka kora baka kin tura? Ya ce ni awa in ƙi. Na ce sai ka gano bakin zare. Ya ce ai shi bai taɓa tuna ranan da ‘yan uwansu suka buga mai waya suna cikin lalura na kuɗi, ya ce ba zai yi ba, ya ce ba zai taɓa tuna wani rana ba ne wani. Na ce to Allah ya ma albarka, Allah ya ma dukiyanka albarka. Na ce ka kuma ci gaba da yi, ka ƙara. Ya ce kuma wallahi yana ganin haske. Duk sha'aninsa ya tashi, ‘yan uwan nan gaba da zai ru a kan shi. Dan zazzaɓi ya yi, kowa waya, ka tashi ya jiki? Ya ce wallahi har kashe waya yake yi. In ya ɗan yi zazzaɓi dai suka ji labari, kashe waya yake yi. Wannan ya buga, wannan ya buga, wannan matan shi ɗaukan waya, ‘ya'ya ɗaukan waya. Don Allah wannan ba albarkar rayuwa ba ne? Kai wannan bai zai ma daɗi ban an ce ‘yan uwanka? Jama'a, na jaddada mana, wallahi ku cire wannan matsala ta ‘yan uba ko ‘yan uwa, uwanmu ne ɗaya ubanmu daban. Wannan jahilci ne, wannan menene? Eh, wauta ne. Ɗan adam ne ko arne ne, ɗan adam inda yana bukatan taimako aka ce ka taimake shi. Bai da lafiya ya zo ya koka ma, wallahi taimake shi. Arne lalle musulmi ɗan uwanka kuma jininka. Kun ga zawil qurba aka ce, wal yatama, ga marayu sun shigo ciki, aka ce da marayu, wal masakin, miskinai kuna tare da su, wabn sabil, da yan wato guzrina ya kare, wasailin, da masu ma tambaya, kai zo mana wai ya ne yau fa gari zafi, da Allah dan kana da 1,000 da Allah ba ni. Kai da Allah kai kafiya roƙo? A'a, kai yanda Allah ya so kai ne kake roƙonsa, ba shi yake roƙonka ba. Sai ka ce alhamdulillah, 1,000 kake so? Eh. Wa fil riqab, ga sunan prisoners yanzu, su ne ayan riqab yanzu ko ka je prison Suleja, wani taronsa 2,000 ne, ya shekara 2 ba biya ba, wai ya shekara ne. Gwamnatin Najeriya ma ni wani irin tunani ne oho. A kama mutum wai a je kotu a ci taronsa 50,000, amma tun da bai da shi an je ana ciyar da shi duk shekara ana ciyar da shi 250,000, kuma ana providing masa wasu abubuwa na rayuwa ko ruwa, akalla dai ruwa za a kawo masa dole, ko ba haka ba? Eh, an ci taronsa 50,000 tun da bai biya ba, ba wanda ya biya masa, yana can garkame shekara 2 a prison, an kashe kuma wajen miliyan 1 kansa yanzu. To wani irin wato duk tsari na Yahudu da Nasara, wato tsari ne na shirme, tsari ne na shirme wallahi. Da kuma waɗanda suke ba da zakka, ku dubi ko aina muke wa fi riqab, ko muna magana yan wayanda aka wa qamus sala. Kun ga inda sallah ya zo, sallah zo a na 13, in ban manta kirgin ba, a na 13 sallah ya zo. Taimakon marayu, miskinai ko ‘yan uwa sun zo kafin sallah. Kenan duk tsaye da sallan ka fa, in dai kana da halin taimakon waɗannan da Allah lissafa kafin sallah, to sallan ka akwai matsala kenan. Eh, ba kai wayannan ba ko? To jama'a mu tashi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake so ya zama makwabcinsa a aljanna, Annabi ya ce ni da wanda ya ɗauki nauyin maraya haka za mu kasance. Annabi ya amfani da wannan yaza da na tsakiya, kenan kuna kusa kusa ko? Kenan kana maƙwabtaka da Annabi kenan. Yanzu mu kai sallah za a nemi taimakon mai marayu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ba taimako ya kamata a zanna wai a nema ba.
Marayun nan ya kamata a zo a assembling ɗinsu, a ce ga marayun da muke da su, kai Alhaji nawa za ka ɗauka? Ba sai ka kawo shi gidanka ba, ko? Eh to ni ba zan kai shi gidana ba, amma a gaya min matsalolinsa gaba ɗaya. Shikenan, ke ce uwashi, to ni zan ɗauki ‘ya'yanki cikin ‘ya'ya takwas, ko ba a samu ‘ya'ya takwas marayun nan, zan ɗau biyu amma nauyinsu, ba zan kawo su gidana ba, amma su zanna wurinki, makarantansu, uniform ɗinsu, takaddunsu, eh ko komai, islamiyyansu, uniform islamiyya, takaddu, komai, ilmantarwa ɓangaren boko da ainihin Arabiya, na ɗauke na zuwa primary school su gama. Ba kai ba? Kai ai ka gwada ne. Suna gama primary ka ce to a nemi secondary za ka ci gaba, ko ba haka ba? Suna gama secondary ka ce to a nemo jami'a. Ai ni ‘ya'yana suna Zaria, ku nemi Zaria duk ku tafi can, ya zama ina da direction guda ɗaya. Ko suna Dan Fodiyo, ko suna Maiduguri, ko suna Yola, ko suna, ko ba haka ba? Kamar yadda Annabi ya ce abincin mutum ɗaya da ka ajiye abinci a matsayinka guda za ka ci, sai wani ya sallama ka ce bismillah, bis Annabi ya ce na mutum biyu ne. Ko biyu kun zanna za ku ci, wani ya sallama na uku ce zo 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 zo, abincin mutum biyu na mutum uku ne, in ji Annabi. Amma fa in kun yi imani da haka sai duk ku ci ku koshi. Ka ɗauki nauyin mutum guda zai tafi university, ɗanka ne, ƙara da ɗaya Allah zai buɗa maka, kuma balle a ce maraya. Kai ka san me kai kuwa? So jama'a marayu, karka je da sallanka da zakkanka da komai ka ga an dakatar da kai a kiyama, ka tsaya ka ce to me kuma kai? Marayu anguwanku me kai musu? Marayun danginka me kai musu? Marayun garinku me kai musu? To Allah ba mu ikon ɗaukan nauyinsu. Jama'a kowa ya koma garinsu, kowa ya koma makwabtansa, in akwai marayu daga yau ka yi niyya ka ɗau nauyinsu. Wasu ma abin da suke buƙata ka kai su su koyi sana'a, ka ba su kayan sana'a, ka yaye mazansu da matansu. In ka ga 'yar iska mai karuwanci wacce take ta ɗau zina take neman kuɗi, za ka samu mafiya yawansu marayu ne, iyaye sun mutu an bar su. Na taɓa ba mu labari a nan cewa babansu an san shi, alhamdulillah, masha Allah, sai ya mutu. Bayan an gama zaman makoki, yau ne gobe ne abokai za a dan turo dan abin da za a ci, babu. Yar shi babba ta fari ta kai dai yau yunwa yau gobe ƙoshi, yau har ya kai dai yunwan shi ya fi yawa kan ƙoshi. To har ta zama budurwa, ta ga ba za ta iya ba, ta ce mama to ki bar ni, ni dai mu nemo mana abin da za mu ci. Ta shiga iskanci, maza suka fara zuwa suna kwana da ita a bata, ta zo ta ciyar da gidan, ta kuma mai da ta dingire a wannan harka. Sai dattijan anguwa da abokan uban suka samu mai anguwa suka ce kai, bai kamata mu ga wannan abun yana tafiya ba, ai kun yi latti. Aka kira ta aka ce mu abokan ubanki ne, ga mai anguwa, abinda yake anguwan nan bai mana daɗi, ki daina. Suka gama jawabansu, ke kika bar yar nan kaza kaza kaza. Suka ce to kun gama, eh, da Allah tun da ubanmu ya mutu bayan an gama zaman makoki, don Allah akwai wanda ya taba turo da shinkafa mudu ɗaya gidan nan? Ita yar da ta shiga wannan hanyar take tambaya. Sai ku a matsayin ku na aminan babanmu, duk na san ku ai, ni na san ku ba sosai, sun dai tashi sun gan ku a anguwan nan ne, amma ni ba aiko da dan ko 1000 ko mudun shinkafa ɗaya gidan nan ko shiru babu. Ta ce to kar a yi nisa, kun ga shi muke ci, wai sana'a ko kome, da shi muke ci, da shi muke sha, da shi kun ga wayannan kannan nan, kun ga suna zuwa makaranta ko, to a ciki nake biya musu kuɗin makaranta. Don haka wallahi daga yanzu na rufe ido na kafin buɗe, in ba kuna son ci mutuncin ku ba, kowa ya ba mu nan. Kowa ya tashi ya kaɗe rigansa ya gaba.
Ta ce min kaji shirmen banza, ta kawo ashar ta lallabta musu, ta yi musu baƙaƙen maganganu. Me ya jawo? Ai idan abu ya faru, kar ka zo ka ce ka yarinyar nan ba ta da kunya wallahi. A'a, bincika jama'a. Wani lokaci wato idan abu yau mutum zafi ya tashi ɗaukar hukunci ne sai ya wuce gona da iri. To ba hukuncin da ya zaka duba ba, me yasa ya zane kana da ɗan 1000, kana ɗan aikin mashin ɗinka, kai kana ga ba da kai ake yi ba, a cikin 1000 nan ka cire 100 ka bayar. Wani bawan Allah a Saudiya, malaman sun ba mu labari, makwabcinsa ya mutu, ya ce to aiki ya faru, ni kaso idan an biya sai ya ɗau wannan kason sai ya ba su, da an biya sai ya ɗau wannan kason sai ya ba su. Ɗaya daga cikin manyan malaman Saudiya sai mafarki, annabi ya ce masa ka je ka ce ana gaida wane ko something like, ai kun samu labarin ko? Ya ce kai wannan mafarkin kan haka ne. Ya sake yayi bai je ba, ya sake yin na uku ya ce kai, ya kama hanya ya je ya same shi, ya ce to kai fa kaga mafarkin da ne kaji kaji kaji. Ya ce shi eh shi ba fa an bata adireshin. Ya ce shi ne kai ne ba kai ne, har da layi da namban gidanka da inda kake da sunanka da me kake. Ya ce to, ya ce to shi dai abin da zai iya tunawa gashi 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 yanzu ma ya aurar da ‘'ya'yan mata biyu din, yawan shawaran kuma na zuwa yana ta dai ɗawainiya a kansu. Ya ce haba malam, sai ya gaishe ka, kai ƙaramin aiki ne. To ko Bola Ahmed Tinubu ya ce a gaishe ka a rana angonku ya kake ji? Assalamu alaikum wa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu.